أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد ابن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Mutane da yawa suna ta bugowa suna tambayan fassarar mafarkin ba da kisa. Mutum a cikin mafarki ya ga ga yana ta ba da kissoshi. Shi in aka ce kissa da Larabci, abinda su malamai da suka yi nisa na luga, kamar littattafai da suke a hannunmu, kamar misali Minjik da Ma'ajamul Wasil da Lisan Arab da sauransu, cewa suka yi kissa abinda ake nufi tarihohin sarakunan baya, tarihohin sarakunan baya, kamar tarihin sarki Fir'auna, tarihin sarki Daƙayanusu, tarihin sarki Fir'auna, kamar tarihin sarki Hamana, tarihin Daƙayanusu, tarihin sarki Suleimanu da sauran sarakuna da suka wuce. Ba a nufin sarki musulmi ko sarki kafiri ko sarki azzalumi ko sarki mai mutunci. Kawai dai tarihin sarakunan da suka wuce. Saboda haka a taƙaice, in mutum ya ga yana ba da ƙissoshi ko labarurrukan sarakunan da suka wuce, to lallai akwai matsala. Mewa ƙila zai samu wata matsala. Wasu suka ce a'a, abin da zai faru mai yiwuwa zai samu aminci ne bayan tsoro. Sai suka amfani da sura da ta zo a cikin Alƙur'ani, sura ta 28, suratul Ƙasas kenan, aya ta 25, inda Allah maɗaukin sarki ke cewa falamma ja'ahu wa qassa alaihi alqasas qala la takaf. Suka yi amfani da shi suka fassara cewa duk wanda ya ga yana ba da ƙissoshin sarakunan baya, lalle zai fita daga cikin wani abun tsoro da yake ciki. In kuma baya cikin abun tsoro, nan gaba zai faɗa a wani harkokin abun tsoro, amma zai fita. Allah shi ke da sani akan wannan.
Masoyan Annabi shakamalan awwal adali, masanin fasarar mafarki mai domin Annabi.